Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Suna ajiye ta ta shiga gida, friend ɗin ya kalle shi ya ce, kai abokina za ka huta a wurin nan, wannan kyau haka kamar matan hurul ɗin. Khalil ya kwashe da dariya yana jin matuƙar daɗi ya ce, ba ka da kirki. Abokin ya ce, gaskiya ka yi dacen mace full option, Allah ka sa mu a damshinku. Khalil ya murmushi kawai suka koma can ba. Da dare Fasila ta gama komai ta hau intanet tana tunanin ya kamata ta fara haɗa kanta kafin Ummi ta fara mata nata a Facebook. Tana ganin wata 'yar Sokoto Sakina Hassan Maman Mujahid kenan ta ji ana yaba kayanta. Ta ɗauki lambarta ta kira ta. Ta ɗauka suka gaisa ta ce aure na za a yi sister, ina son kayan da zan ruɗe mijina kuma yanzu sauran 2 weeks bikin nawa. Maman Mujahid ta ce Allah ya ba ku zaman lafiya sister, akwai kayan mata kala-kala zan haɗa miki. Haɗin amare a kan 15K. Fasila ta ce sister kaya nake so masu kyau wanda zai manta kanshi da zarar ya san ni. Maman Mujahid ta yi murmushi ta ce mu albarkar kawai muke so shi ya sa ba ma tsawwala wa kaya. Kayana masu kyau ne sosai, ina mai tabbatar miki za ki sake nema na. Fasila ta ce to ya za a yi ki bani account number ɗinki kenan? Zan turo miki 15K ɗin, yaushe zan samu? Maman Mujahid ta ce gobe dama zan yi aike, idan kayan sun zo za a kira ki ki je ki karɓa. Fasila ta ce to na gode ba matsala ki turo number ɗin zan yi saving number ɗinki. Maman Mujahid ta ce to ya yi amarya. Ta kashe kiran ta tura mata number Fasila ta tura 15K ɗinta. Ba ta daɗe da gama waya da Sakina ba Alhaji Nura ya kira yana ta ƙara jin tausayinta. Kwata-kwata yau bai ci wani abincin kirki ba. Ba su jima ba suka yi bankwana, ya bar ta a kan za ta yi bacci, ita kuwa ta kira Fahad suka soye. Bayan sun gama waya Fatima ta shigo ɗakin Fasila ta tashi zaune. Bayan sun gama waya Ummi ta shigo ɗakin Fasila ta tashi zaune. Ummi ta ce, yi kwanciyarki, dama faɗa miki zan yi ne. Na yi waya da wata ƙawata za ta aiko min da kaya from Niger Republic. Don Allah idan kayan sun zo ki yi ƙoƙari ki yi amfani da su har ma su ƙare kafin bikin. Waɗannan kayan suna da kyau, suna ƙara wa mace daraja sosai. Na ce ba ta san Fasilat boss ba ce har ta yi odar nata. Fasilat kanta a duƙe tana jin nauyi ta ce insha Allahu Ummi zan yi. Ummi ta ce amaryar Fahad to sai da safe. A zolayance Fasila ta yi dariya ta rufe fuska. Da daren Zainab ta bi shawarar Fasila duk yadda take jin ba daidai sai da ta bar Sabire kuma ta ji daɗi da ko bayanta bai nufa ba. Washegari tun da safe Fasila ta kira Fahad ta gaida shi ta koma ta yi kwanciyarta. Shiru ba ta fito ta fara shirin tafiya school ba Ummi ta shigo. Ta same ta kwance ta ce wai ke lafiya yau ba za ki je school ɗin ba? Cikin dabara ta ce gyaran school ɗin za a yi duk an sallami yaran an ba su hutu. Ummi ta ce ko da na ji. Amma ba ki faɗa min ba? Fasila ta ce i mantawa ne. Ummi ba ta sake cewa komai ba ta fita. Fasila ta koma ta kwanta sai ga kiran bawan Allah Alhaji Nura. Ta ƙure wayar da kallo tana jin tausayin shi sannan ta ɗauka murya a dishe. Jiki a mace ya ce dear ya jikinki? Ta ce da sauƙi a sannu. Ya rintse ido ya buɗe yana jin kamar ya tsinko ciwon daga jikinta ya maido jikin shi. Ya ce dear ina ji ba zan iya ƙarasa 2 weeks ɗin nan ba tare da na ga jikinki ba. Zan samu na yi komai na taho sauran zan wakilta wani. Fasila ta ce please ka yi zamanka zan ji sauƙi in Allah ya so. Ya yi shiru ya ce sannu dear sai an jima. Ta ce uhum ta kashe ta koma baccinta. Da ƙarfe 10 su kawu Manu suka je nema wa Khalil auren Jamila cikin mutuntawa aka ba shi ita. Aka kuma sa rana. Ranar Asabar ta sama kwana 12 kenan. Su Fahad duk sun fita aiki sai ƙarfe 3 aka kawo lefen. Time ɗin sun dawo. Lefe ya yi kyau tsadaddun kaya two set. Bayan la'asar da Daddy da abokin shi da 'yan uwan shi suka tafi maganar auren gidan kawunsu. Tarba ta musamman aka yi musu domin kuwa ya sa an musu special sanwa. An siyo lemuka tsadaddu bayan sun ci sun sha suka fara abin da ya kawo su. Kawu ya sha mamaki har da lefe, lallai a shirye suke.
Nan kuwa suka ba da kuɗin neman aure da sadaki jimla miliyan 5 nan da sati 2 the same da su Khalil. Suka shafa fatiha, su kawu suka yi musu rakiya suka tafi. Kawu ya tafi gidan su Fasilat ya faɗa wa su Ummi yadda ta kasance, sun yi murna sannan suka fara shirye-shiryen biki. Fasilat na laɓe na ji, ta koma ɗaki tana murna sosai, ta haye bed tana ta murna tana jin daɗi. Ta ɗauko waya da sauri ta kira Fahad, shi ma ya gama samun mutuntawar da aka musu. Ya ji daɗi ya ɗauka, tana ta murna ta ce, kullum kana surprising ɗina, I so much love you. Na kasa ta yadda zan misalta maka farin ciki na. Ina son ka sosai. Ya yi murmushi ya ce, love you too wife. Ta yi murmushi ta ci gaba da jan shi da labari yana maida mata. Da maraice ta sa aka amso mata kayan da ta yi oda ta fara kwankwaɗa. Ita ma Jamila nata sun iso ta fara sha da matsa da matsa na matsawa. Can dai can da isha'i sai ga Umma da nata guzurin ta bata. Ta kuma yi mata nasiha a kan ta haƙura idan tana shan kayan kar ta rinƙa ɗabi'ar banzanta har a yi auren in tana so ta yi mutunci. Jamila ta amsa ta ce to kawai. Umma na tafiya ta fara shan wasu tana ta turo baki. After 3 days masoyan soyayya suke yi sosai, musamman su Fahad, domin ko Fasilat kullum kafin ya kira ta kira sosai yake jin daɗin hakan. Kuma ta ƙara kama zuciyar shi. Su ma su Khalil kamar zai yi hauka a kan Jamila, domin ko sai ƙara kyau take yi saboda supplement ɗin da take amfani da su. Shi ko Alhaji Nura ya shiga damuwa, duk ya rame, ko baccin kirki ba ya yi. Masoyiya ba lafiya. Ranar Laraba da daddare ya kira Fasilat kamar kullum. Ta ɗauka murya a dishe, shi ma duk ya galabaita ya ce, dear, ina kan hanyar dawowa gobe. Na kasa nutsuwa, na kasa samun lafiya saboda rashin lafiyarki. Fasilat ta ce, zan samu sauƙi, ka bari ka ƙarasa aikinka kar ka yi asara. Ya ce, kin fi min kuɗi Fasilat, zan iya ba da komai nawa a kanki, ina son ki sosai dear. Fasilat kamar za ta yi kuka ta ce, ka yi haƙuri ka bari zan samu lafiya mana. Ya ce, a'a zan taho, na gama komai ai. Allah ya ba ki lafiya. Ta yi ta begging kar ya dawo, ya nace suka yi sallama a kan zai taho goben. Sam ba ta yi bacci ba, tana ta tunanin haɗuwarsu da Alhaji da abin da za ta ce masa. Tun da asuba jirgin su Alhaji ya taso, bai ko faɗa wa su Hajiya Ruƙayya ba. Yau ɗin da gaske Fasilat ɗin ba ta da lafiya saboda zulumi. Ta tashi sukuku ba ta iya kiran Fahad ba har ƙarfe 9 sannan ya kira ta yana ofis. A time ɗin Fasilat ta ɗauka ta yi shiru. Hankalin shi a ɗan tashe ya ce, wifey, lafiyarki kuwa? Me ke damun ki? A hankali ta ce, fever da ciwon kai. Ya ce, sannu wifey. Da tausayi ya ci gaba da cewa, an jima zan zo duba ki. Ta ce, thanks, bye. Ta kashe domin ba ta jin daɗi sosai. Ƙarfe 11 saura jirgin su Alhaji ya zo. Ya wa direbansa waya, ba jimawa ya kawo mai mota. Ya amshe ta ya driving zuwa ƙofar gidan su Fasilat. Fasilat na kwance kiran Alhaji ya shigo, cikinta har juyi ya yi, ta ɗauka ta kara a kunne. A hankali ya ce, ina ƙofar gida. Daga nan bai sake cewa komai ba ya kashe. Ta tashi ta zunduma ƙatuwar hijabi har ƙasa ta ƙara marairaicewa sannan ta fita. Ummi na ganin ta ce, ke ina za ki je haka? Ta ce, Ummi, Alhaji ne ya zo. Ummi ta ce to. Ummi ta ce, to shi ne kika yi kamar za ki yi kuka? Fasilat ta ce, tausayin shi nake ji. Ummi ta ce, zancen banza, da kina son shi kika ƙi auren shi? Ke dai tsoron kar ya ce a biya shi kuɗin shi ke yi, je ki sai kin dawo. Fasila ta fita tana ta marairaicewa, ta buɗe ƙofa ta fito. Alhaji da ke cikin mota ya ƙura mata ido yana kallon ta, sai ya ga ta rame kuma ta yi haske rana guda da ba ta yi bacci ba ya ramar da ita. Ga shi duk ta yi wani alamar tausayi, duk sai ta koma marar lafiya. Har ta ƙaraso bakin motar yana ciki, ya duƙa ya buɗe mata ta shigo jikinta a sanyaye. Tana shigowa ya ce, sannu dear. A hankali ta ɗago ido ta kalle shi, ganin ramar da ya yi ya ba ta tausayi. Ta san yana mata son gaskiya. Ba ta san time ɗin da ta fara hawaye ba, ta yi sauri ta rufe fuska da tafin hannu tana kuka sosai. Ya rumtse ido yana jin ciwo har cikin ƙoƙon zuciyarshi, cikin dauriya shi ma yana jin kamar ya yi kukan. Ya samu ya ce, ki yi haƙuri dear, za ki samu lafiya. Tana ta kuka yana rarrashi, ta cire hannunta a kan fuskar. Ya miƙa mata handkerchief ta amsa ta fara share hawayenta. Tana jan majina ta kalle shi, tausayin shi ya sa wasu hawayen suka ƙara gangarowa. Murya na rawa ta ce, Alhaji, muna cikin tashin hankali. Ya ce, tashin hankali kuma dear, bayan rashin lafiyarki? Ta ɗaga kai. Hankalin shi a tashe ya ce, mene ne ke faruwa dear, sanar da ni.
Ta ƙara sharɓe hawaye ta kalle shi, ta ce su kawu sun min miji, har sun sa min rana nan da 2 weeks har an kawo lefe. Ta kuma fashewa da kuka. Kunnuwan Alhaji suka ɗau ƙara ƙu. Sam ya daina ji, ya lumshe idanunsa ya buɗe, zuciyar shi na lugude. Ya sa duka hannuwa biyu ya fara ƙwaƙule kunnuwansu, shiru sun ƙi daidaituwa. Ya sa hannuwa biyu ya rufe su sosai idanuwansa rumtse. For minutes sannan suka daina. Ya zare hannayen duk jikin shi na rawa ya maida kallo gun Fasilat tana ta sharar hawaye. Wasu na zubowa. Bakin shi da duk ilahirin jikinsa na rawa, zuciyar shi kuma na harbawa ya ce, "Dear, kina nufin da gaske ne abin da kunnuwana suka jiye min kina faɗa?" Ta ɗaga kai kanta duƙe tana kuka. Zuciyar shi ta harba ya ji kamar an soka mai kifiya. Ya dafe heart ɗin jikin shi na ci gaba da rawa yana kallon ta ya ce, "Wannan shi ne dalilin rashin lafiyarki? Wannan shi ne dalilin da ya sa ramarki? Me ya sa ba ki faɗa min ba tuntuni? Wallahi da ko a waya, da ko awowi ba zan ƙara ba, zan dawo a ranar ba shi zan dawo a ranar shi ne kike cewa kar na dawo na yi asara? Ga babbar asara na zan yi rashin ki. Shi ne babban asara a rayuwata." Fasilat na ta kuka ba ta ce komai ba, wani mugun tausayin shi take ji tana regretting yaudarar shi. Idanun shi cike da hawaye, fitowa kawai ne ba su samu sun yi ba, ya ce, "Me ya sa su kawu za su min haka? Sun san irin son da nake miki kuwa?" Sai tari ya sarƙe shi, ta ɗago kai da sauri tana girgiza shi. Hannun shi dafe da zuciyar shi. Ya samu tarin ya lafa, muryar shi na rawa ya ce, "Sai na aure ki Fasilat, ba wanda zai raba ni da ke. Ke ce rayuwata, ina tsananin son ki." Ta ɗaga mai kai tana ci gaba da hawaye, yana dafe da zuciyar shi, idon shi rumtse. Sai ajiyar zuciya da ke shiga kunnuwan shi yake tunanin yadda zai iya jure babban rashi haka. Tuno yaƙin da ke gaban shi ya sa ya buɗe ido da sauri, ya ɗora shi kanta tana ta hawaye tana kallon shi da tausayi. Da jarumta, da sauri-sauri ya ce, "Ki bani adireshin kawun zan je na same shi." Gabanta ya yi mummunan faɗuwa, kar ya je ya hargitsa lamarin. Sai wani tunani ya faɗo mata don haka ta yi masa kwatancen unguwar. Tana gama faɗa ya zare hannunsa daga heart ɗin shi duk da tana ciwo sosai. Ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki komai zai daidaita kin ji wife? Ki shiga gida zan je na same shi." Ta ƙara share hawaye ta buɗe ƙofar ta fita tana rufewa ya tada motar da gudu ya nufi gidan kawu. Ita ko ta kwasa da gudu cikin gida saura ƙiris Ummi ma ta kwasa a guje. Riƙe ta da Fasilat ta yi ne ya sa ta yi dogon tsaki ta ce, "Wace irin ɗabi'ar banza ce wannan?" Fasilat na nishi ta ce, "Ummi ki taimaka min please ki kira kawu ki ce masa ko Alhaji ya zo gunsa kar ya amince. Ni ba ni na tura sa ba, na yi dai masa dabara ne don mu rabu lafiya." Ummi ta ce, "Kam, wato ƙarya kika masa, kika ce za a yi miki auren dole kenan, me yasa ba ki faɗa mai gaskiya ba?" Fasilat na begging ta ce, "Don Allah Ummi ki taimaka min, wallahi har ya ɗau hanya yanzun ya isa gidan." Ummi ta ja tsaki ta ce, "Sha sha sha, za ki sa mutane su yi ƙarya. Ko kyau za ki sa mutane su yi ƙarya ko? Ba kya son shi kawun ya sa dole ki aure shi, mu ga tsiya sai ki je ki ɗauko min wayar ai." Fasilat ta baza ɗaki da gudu ta ɗauko wayar ta dawo hannunta na rawa ta latso lambar kawu ta yi dialing sannan ta ɗora wa Ummi a kunne. Ringing biyu ya ɗauka da salama bakin shi Ummi ta amsa ta ce, "Akwai wani Alhaji da yarinyar nan ta ci wa kuɗi. Ya yi tafiya yanzu ya dawo." Ta shaida mai an mata baiko to don ƙaryarta ta nuna mai auren ku ne kuka mata. Auren ku ne kuka mata zaɓin saboda ta ci mai kuɗi sosai. Kawu ya ce, "Subhanallahi." Ummi ta ce, "Don Allah ka ba shi haƙuri sosai kuma ka nuna auren haɗi ne kamar yadda ta ce ɗin. Don kar ya dawo neman kuɗin shi, na san kuma ba gidan uwar da za ta samu ko da rabinsa a yanzu." Kawu ya ce, "Za ta ci ubanta idan na zo gidan ba za ta yi mishi wata ƙaryar ba sai da ni ta kiyayi haɗuwarmu." Ɗif ya kashe kiran. Ummi ta kalli Fasilat da ke tsaye tana raba ido ta ce, "Kin ji abin da ya ce ai." Ta ɗaga kai ta cuno baki ta shige ɗaki ta haye bed. Kawu na gama wayar ya yi shiru yana nazarin yadda zai yi. Za a sa shi ƙaryar dole. Ko minti 5 ba a yi ba aka turo yaro sallama da shi. Matar shi ta shigo ta faɗa mai cikin zulumi ya tashi ya fita ƙofar gidan. Yana fita Alhaji da ke tsaye still jikin shi na ta rawa. Ya yi sauri ya tsuguna ƙasa ya ce, "Ina kwana kawu?" Kawu ya ce, "Lafiya lau." Yana kallon tashin hankalin da ke tare da shi. Bakin shi na rawa ya ce, "Kawu na zo ne ina son a min alfarma don girman Allah.
Ni da Fasilat mun daɗe tare, muna son junanmu, mun shaƙu sosai kawu. Don Allah a bar mu tare, kar a raba mu. Wallahi muna tsananin son juna, za mu shiga hali idan aka raba mu. Kawu yana ta kallon shi. Ko da bakin Alhaji bai faɗa ba, yanayin shi ya gama nuna cewar yana tsananin son ta. Kawu ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, tintini na ba yarinyar nan lokaci ta kawo miji ba ta kawo ba. Kullum ƙara girma take, shi ne na zaɓa mata ɗan aminina. Yanzu an gama komai, ɗaurin aure kaɗai muke jira, sai dai ka yi haƙuri. Alhaji Nura zuciyar shi kamar ya ciro ta ya yarda yake ji, ya dafe zuciyar shi. Jikin shi ya ƙara ɗaukar rawa sosai, yana ta ƙirma, ya ce, kawu, ka taimaka min yadda Allah ya taimake ka, ku bar min Fasilat, ina son ta sosai. Kawu ya tsaida shi ya ce, kai ba yaro ba ne, ka san girman alƙawari, don haka kar kai ta roƙona don ba zan sauya magana ba. Allah ya baka wadda ta fi ta. Alhaji Nura ya miƙe da ƙyar yana hawaye, ya juya ya fara taku biyu ya yi baya zai faɗi. Kawu da ke tsaye yana kallon ikon Allah ya yi sauri ya tare shi ya riƙe shi. Ya bi a hankali, Alhaji ka yi haƙuri. Ka ɗau ƙaddara. Ya sake shi ganin ya tashi. Alhaji ya ci gaba da tafiya yana ɗaga ƙafa ɗaya kan ɗaya, ƙafafun sun masa nauyi. Har ya isa mota ya buɗe ya shiga cike da dauriya. Yake driving, jijiyoyin kanshi na wani irin ciwo, zuciyar shi na ci gaba da bugu. Jikin shi na ƙara tsananta rawa duk da haka. Tunanin Fasilat yake, soyayyar da suka yi a baya. Yanayin maganarta, shagwaɓarta, dariyarta, murmushinta da kalamanta masu daɗi da shiga rai da tsayawa a zuci da take faɗa mai. Ya rumtse idon shi da ke jawur, ya buɗe ya ƙara dallawa titi kallo. Yana ci gaba da driving, yana tariyo muryarta, I love you dear, I really love you. A zuciyar shi ta ƙara bugawa, ya rumtse ido yana jin ciwo, ya buɗe, saura ƙiris ya kai wa wata mota bugu. Ya yi sauri ya kauce, motar ta fara ƙwace mai. Ya rinƙa driving kamar ɗan maye yana ci gaba da tunanin firarrakinsu da suka shuɗe. Dear, kai mai kyau ne, kullum ƙara kyau kake, ka fi dukkan maza duniya. The more yake tariyo moment ɗinsu, the more yake ƙara jin ciwo, still ya ci gaba da driving zuwa gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.